Majalisar Ƙungiyar Ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ta yi kira ga ƙasashen Mali, Burkina Faso da akan su sake tunani wajen dawowa cikin ƙungiyarsu ta ECOWAS. Idan ba ku manta ba, a shekarar da ta gabata ne aka samu matsala tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya, musamman a ɓangaren juyin mulki da suka yi shugaba Abdulrahmani, shugaba Muhammadu Bazoum. Majalisar Ƙungiyar Ƙasashen Yammacin Afirka wato ECOWAS ta yi kira ga ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar da su sake nazari kan matakin ficewarsu cikin ƙungiyar. A ƙarshen wani taro na kwanaki 5 da majalisar ta yi a birnin Banjul na ƙasar Gambia, shugaban kwamitin haɗin gwiwa Sanata Edward Melvin Suwo Jr. ya jaddada mahimmancin haɗin kai tsakanin ƙasashen da ke yankin. Sanata Edo ya bayyana ficewar ƙasashen uku a matsayin wani abu na yi wa ƙasashen zafi, yana mai cewa ƙungiyar ta kasance a haɗe tsawon shekaru 50 da suka gabata, sai yanzu ƙasashen suka fice. Ƙasashen guda uku na yankin Sahel wanda sojoji ne suka yi juyin mulki suke kuma jagorantarsu a yanzu, sun sanar da ficewarsu daga ƙungiyar ta ECOWAS ne ranar 28 ga watan Janairu shekara ta 2024, kuma ficewar ta fara aiki ne watan Janairu shekara ta 2025. Idan ba ku manta ba, an sha kai ruwa rana akan wannan ficewa tasu, wanda daga baya suka yanke shawara, musamman shugaban ƙasar Nijar, shugaba Abdurrahmani Tchiani, wanda shine aka musgunawa a wannan abubuwa da suka faru. Ita dai ƙungiyar ECOWAS ta musgunawa ƙasar Nijar ne ta wajen sa mata takunkumi, wanda hakan ya yi musu zafi, suka ga cewa ba za su jure ba. Shugaba Abdurrahmani Tchiani wanda ya karɓi ƙasar yanzu haka ya zama cikakken shugaban ƙasa wanda zai kwashe shekaru 5 yana jan ragamar ƙasar Nijar. Ko kuna ganin cewa hakan zai iya ɗorewa saboda yadda ƴan ƙasar Nijar ɗin suka nuna amincewarsu da sauye-sauyen da shugaba Abdurrahmani Tchiani ya kawo? Haka ma Burkina Faso an yi zanga-zanga wajen nuna goyon baya da mulkin Ibrahim Traore. Haka abin yake a Mali, duk da cewa ana samun saɓani na wajen waƴansu da suke so su yi yunƙurin juyin mulki, amma hakan ya ƙi tabbatuwa. Tana nuni da cewa dole ne a bar waƴannan sojoji su mulki waƴannan ƙasashe ko kuma a bar su su ci can gashin kansu. Kuna tare da tashar AA Boka TV a koda yaushe za ku dinga samun labarai masu matuƙar amfanarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa da dai sauransu. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar mu, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Sai mu haɗu a labaranmu na gaba. Mun gode.